Wai na ce duk mun san Aminu Wakal, mun san shi da faɗin gaskiya da jan aya da waye da waye. To yanzu kuma matar shi ce ta fito take magana akan shi, akan ya rabu da ita da tsohon ciki, ya kore ta cikin dare. Za ku ji daga bakinta. To wannan shine jawo cece ku ce. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko anan ke cewa, me amfanin hakan to tunda baki kawo karar sa media ba sai yanzu, munafukan banza. Wasu na ganin kamar ƙarya ne take faɗa, wasu kuma suna ganin kamar halinsa ne. Comment na farko anan ke cewa, lallai wallahi wallahi ba ƙarya take yi ba, wannan ita ce mace ta huɗu da ya taɓa aure. Billahi lazi na san Aminu nan da shekara 6, ina ga lokacin yana Daura a cikin Air Force Base, lokacin zai yi aurensa na biyu. Wata 'yar Maiduguri, bayan ya rabu da uwar yaransa biyu, mace da namiji, wanda ya kai ta Lagos ya sake ta, uwar gidan kenan. Ita ma matar ta biyu tana da 'ya mace, ya sake ta a makarantar kiwon lafiya. Ita ta biyun tana da bata karasa ba, gashi nan kuna gani. Sai ta ce, kai Aminu, kai dai ga ka mutum har mutum, ga ilimi, amma ka bata wa kanka rayuwa da aure saki da ƙarya. Ai laifin ku ne da kuke auren sa, Allah ya rufa min asiri. Na kasa da ita gashi nan kuna gani tace, ba a shiga tsakanin miji da mata, wallahi za ku ji kunya. Idan kuka zage ta za ya ji haushin ku, idan kuka zage shi za ta ji haushin ku. Allah ya baku haƙuri, ya zaba muku abin da ya fi alkhairi, amin. Gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban, wasu suna jin haushin ta, wasu suna jin haushin maganar ta, wasu suna jin haushin shi. To me za ku ce? Bari da saka muku abin da take faɗa, ku saurara da kunnen basira, saboda gashi nan kuna gani wasu suka ce da alamun rashin gaskiya a bayananta. Gashi nan comment uku kenan. Wasu kuma comment na farko ke magana ina uwar gidan, dan akwai uwar gida waye haka nan dai. To da yawa dai sun ce dacewa akan ya rabu da wasu mata kafin ya aure ta, wasu kuma suna ganin kamar saboda yanzu ya dawo harkar siyasa gadan gadan, shi yasa take so ta ɓata shi tunda ya rabu da ita. To kuma menene ba za ku ji daga bakinta, amma ku dinga karanta comments daban-daban. Allah ya sa mu dace. Me za ku ce?
Ni yanzu a Kano ne aure, ya ɗauko ni, bani da kowa a Kano. Haka zai kawo 'yan matan shi gidan nan, idan na nuna ɓacin raina zai zage ni, ya ce ba gidan ubana bane ba. Bani da right ɗin da zan hana shi kawo duk wanda ya ga dama. Ya ce min ko duk matan Kano zai kawo gidan shi ne, ba ruwana.
Mana.
Khadija Hassan, ni 'yar Jos, aure ne kawo.
Matar wa?
Aminu Wakal. Daman dai tuntuni ana zaune haka nan ba daɗi ba daɗi abubuwa dai. To ya zo ƙarshe yanzu ya zo tsakar dare ya ce ya sake ni, kuma ya kore ni cikin dare mai bar mishi gidan shi. Kuma ya san cewa ni ba 'yar gari ba ne, ban san kowa ba. Ya kore ni da daddare. So ban tafi ba dai, amma da safiya ta yi na kira yayata ta kai ni asibiti. Na tafi asibiti, ina zuwa asibiti ma suka admitting ɗina. An sallame ni daga asibiti, mun dawo da daddare, nan ma ya rufe gida, ba ma zan shiga gidan ba, bari in ɗauki ko tsinke na. Ga tsohon ciki wata 8, sai ya tafi ya bar ni babu abinci. Yana garin zai fi sati 2 bai leƙo ba. Asibiti yana kallo na, ko yana zaune ko zan kwana ciwo kamar zan mutu. Babu ruwan shi, ko ya tashi ya bar ni a ɗakin. Ko yana zaune ba ko sannu ba zai ce min ba. Safiya ta yi in ce mishi ya kai ni asibiti, zai ce ba zai je, bai da lokaci. Haka zai tafi ya bar ni kaɗai a gidan. To bayan nan na je an sallame ni daga asibiti, ya ƙi ya buɗe gida. Da muka tafi sai na tafi gidan yayata a daren. Yana fita sai ni ma na fita. Sai na tafi gidan yayata, ban dawo ba. To ni dai buƙata na yanzu a bi min haƙƙi na, fundamental right ɗina nake nema a matsayina na 'yar ƙasa. Ya ci min mutunci a matsayina ta mace mai ciki wata 8, bai tausaya min ba. Ya ci mutunci na cikin dare, bai yi tunanin me zai same ni ba.
Harkar kula da mata masu juna biyun kyauta ne, ba za ki kai kanki asibiti ba misali kin muna tare da irin wannan abubuwan?
Gaskiya ban sani ba, saboda ni ba 'yar gari bane, babu inda na sani ko maƙota ban sani ba.
A wace unguwa kuka zauna?
Mun zauna a Ɗanbare, sai muka dawo muka zauna a Kwankwasiyya. Abin min haƙƙina da ya ci mutunci, ya wulaƙanta ni, ko kayan da zan sa ma babu, ya hana ni ɗauki kayan da zan canja da magunguna na da zan sha. Ya hana ni ɗauka. Maganin ni na siya, da ina siya ina da kuɗi, ina siya, ina business ɗina, in ina da kuɗi zan siya. To yanzu wannan ƙarshen abun sai da ya tafi satin shi biyu, sai na gani ya za a yi, kullum cikin shi ne fa a jikina. Wa zan je in tambaya ya bani kuɗi? Na gaji da tambayan ƴan uwana su ban kuɗi ko wani abu, na gaji da cin bashi. Ina zaune ba abinci haka sati 2 ba zuwa asibiti. Kawai sai ya aiko da likitan dabbobi da abincin dabbobi a zo a duba mai dabbobin shi. Ni kuma ina kwance ban da lafiya. Rana haka na ɗingisa ina jiri na bin shi har haraba akan ya bani kuɗi in je asibiti tunda shi ba zai kai ni ba. Wallahi kaɗan ya bi ta kaina da mota na matsa.
Dan na fahimta kamar ya nuna dabbobinsa sun fi ki kenan.
Yawwa, sai zuciya ya ɗibe ni, nace dabba ya fi ni. Sai da safiya ta yi nace to ni da in mutu bari in ɗauki dabban shi, rago da tunkiya. Sai na nemi mai napep, nace da Allah ina ne inda ake sai da dabbobi ya kai min. Sai muka ya je ya kai min, aka siyar, sai ka min kuɗin. Sai washe gari ya turo min da polisawa wai su tafi da ni. Wai na mishi sata.
Me kika sata?
To ragon da na ɗauka na siya, na yi amfani da kuɗin na je asibiti na ci abinci. Shine ya zo wai akan shi na mishi sata, wai police su tafi da ni. Ita ɗin ma da ta shiga da ta gani da ciki ta ce to ai mai ciki ne kuma ba ta da lafiya, ya za a yi? Sai ya ce wai ai ko a kai ne a ɗauke ni a tafi da ni. To haka dai ya tara mana jama'a ya ci mana mutunci a ƙofar gidan yayata. Ba a tafi da ni ba ɗin. Roƙona ga mai girma gwamna, yadda na san yana jin tausayin mata, ni ma ƴarsa ce, ya shiga lamarina ya tausaya min ya bi min haƙƙina. Tunda dama yana faɗa min cewa ni ban da gata, ba abin da na isa in ko ran dai ko dan daddare ma haka ya gaya min. Ya ce zai ga wanda ya tsaya.
To kun ji, tashar Dala 360 da suka yi hira da ita sun ce sun neme shi, ya ce su bashi mintuna zai neme su. To daga baya sun neme shi kuma wayan shi a kashe, amma suka ce za su ƙara bibiyar sa, idan ya ba su lokaci za su yi hira su ji ta bakin shi. Ina jin matsalan dai shine kayanta da ya ƙi bari ta kwashe, tunda ta ce kayanta na gidan kuma bai bari ta kwashe kayan ba. To shine dai haka nan kuma ga cikinsa a jikinta. To kuma menene, me za ku ce? Duk da dai cewar wasu sun ce ta ce ba ta da kowa, kuma ta ce ta je gidan yayanta, to ai yayanta kowa ce tata. To kuma menene dai, Allah ya shiga lamarin ya dafa wa mai gaskiya, dan abun gaskiya is very frustrated a ce ke ce mijinki sake ki kuma ki barin ki kwashe kaya. To Allah ya sa mu dace. Me za ku ce?